Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu tattauna tare da mai girma Turakin Kano, hakimin karamar hukumar Dala a cikin jihar Kano, Najeriya, wato Alhaji Abdullahi Lamido Sunusi. Da fatan za ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance tare da mai girma Turakin Kano. Ranka daɗe, ga watan azumin Ramadana ya zo, a matsayin ku na iyayen ƙasa akwai buƙatar ku jan hankali da ga al'ummar musulmi don a samu a yi wannan ibada ta samu karɓuwa a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ma ba'd. Kowa dai ya san cewa azumi yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar wanda yake ya wajaba akan kowane musulmi baligi, kuma magidanci ko ba magidanci ba. To babban abin kira a nan, musamman a ƙasar da yake muna da masu 'yan kasuwa, muna so bai kamata a ce wani masu wani addini irin Kiristoci a ce lokacin Kirsimeti da lokacin da suke azumin su ma da suke ba sa fitowa suna faɗa suna rangwanta kaya. Roƙona ga mutane shine, musamman 'yan kasuwa, a duba Allah, ga duba Muhammad Rasulullah sallama, a saukar da kayan abincin masarufi. Bai kamata a ce lokacin da za a taimaka jama'a ba sannan kuma za a azala jama'a. Komai kowa neman yanzu ƙoƙari za a nemi ladan Ubangiji shine mafi a'ala. Na biyu kuma shine duk wanda ya azumin nan saboda Allah kake azumin nan, ba mai ganin ka, Allah ne mai ganin ka kuma shine mai biya maka. Saboda haka duk wanda ya ɗauki azumin nan ya duba fi sabilillahi ya yi azumin nan kuma saboda Allah ya azumin nan. To abin da yake faruwa kusan shine ana samun abubuwa wanda yake kusan ƙarshen azumi, wayansu samari, 'yan mata, matasa sukan tafi tuhajjud da kuma wayansu suna shiga tajwid. To wato ka shiga ka je ka ce za ka yi ka zauna a cikin masallaci sai ranar Idi, a halin kuma lokacin da kake masallacin nan a jita-jita ana cewa wasu suna ɗan ɗaukar maganukan da suke hana su bacci, wanda yake bai kamata a ce an haɗa zarafin addini ba. Don kana so ka addini ka matsanta wa kanka ka shiga wani hali ba. Kuma akan samu mutane sun shiga masallacin nan suna itikafi ɗin, sai kuma daren sallah sai kuma zo a ringa cewa mutane sun zo, an zo an ga wata, har ma da wanda suke cikin masallacin. Wata shekara na gani a gaban sarki, har da suke cikin masallacin, sai da limamin Kano ya nuna musu cewa za ku na cikin itikafi, za ku fito ku zo ku yi zancen cewa an ga wata. Ai ku da fitowa kamata a ce ranar Idi ne daga masallacin nan kun yi wanka kun tafi masallacin Idi. To saboda haka mutane, duk Allah janabi, a daina ɗaukan zarafin azumin nan kamar kurin ibada ce da kuma a haɗa ta da bid'a. Abin da ake nufi da bid'a shine ka mai da shi kuma abin nan kamar wani abu ne na ai wannan ya kamata a ce wane aika ai wane ka zo mu tafi mu shiga itikafi yau ko gobe mu shiga. To tsakaninka da Ubangijinka ne. Duk abin nan da za ka yi ka tabbata cewa fa ba fa itikafin ne za a zo a yi wasa kurin ka je ka masallaci ba, ka je ka daddare a kawo maka abinci ka wannan ka kuma ka zo kana surutai kuma ka zamana ka hana kanka bacci. Manzon Allah da ya kawo mana addinin nan ya sauwaƙe mana. Ba a so mutum ya matsanta wa kansa har ya shiga cikin wani abu na halaka ko ya halakar da kansa a maimakon neman lada kuma ka juya kana samun zunubi. Shine dai abin da zan kira ga matasa. Itikafin nan fa ba fa wajibi bace a gare ka, kuma ba ma sunna bace ma, in ma abin da musahabi ce Ba cewa aka yi an kalla manzo Allah ya ce lalle wannan suna ce wuce ya yi ta kulliyomi. Komai ana samun abin da za a yi samu sauƙi ga addinin musulunci. Ƙara jaddada kiran mu dai da Allah Ubangiji ka sa mu ga shigowar azumin lafiya, a gama lafiya. Kuma don Allah da annabi masu matasanmu da kuma 'yan kasuwanmu, don Allah don annabi a duba Allah a duba mu Rasulullah sallama, a yi rangwamen abinci masarufi, a yi rangwamen kayan sitirar da za a ba wa yara da za mu yi yara su tafi idi. Allah a sa a taimaka a yi rangwame. Rangwamen nan shi zai jawo maka samun ƙarin arzikinka da ƙarin duk abin da kake buƙata. Wannan rangwamen da ka yi, ka rangwaye ko rabi ko kwata ka rage, to Ubangiji insha Allah in ka gwada gani, insha Allah ana bayan sallah kuwa za ga Allah ya kawo maka ninkin ba ninkin abin da ka kai sadaka fi sabilillah. Don wannan sadaka ta jariya ce. Da fatan da wannan dan shawara na ma wace umarni ba, shawara muke ba jama'a cewa za a ƙoƙari a dubi hakkokin Ubangiji a cikin wannan azumi, a yi lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Ranka daɗe, a matsayin ku na iyayen ƙasa, magana ku tana da tasiri ga al'umma. Akwai mawadata waɗanda suke da halin ɗaukar nauyin al'umma wajen ba su ayyuka da ciyarwa da sauran abubuwa na ɗaukar ɗawainiya. Wane kira za a yi ga mawadatanmu domin su ɗauki ɗawainiyar al'umma wajen ba su ayyukan yi?
Wani abin da ake mutane ba sa la'akari da shi shine ita kanta hukuma da ta shigo da wannan lamari na ciyarwa a cikin wannan azumi, to fa ita abin da ta yi kamar fidda zakarta ta yi da kanta, komai kanta su komai komai ƙorafin da za a yi, amma ta fidda zakarta. To kai kuma ba kurin fidda zakar fidda uwa da yake ranar sallah ka fitar da abin ɗinka fidda kai, to a'a, ka zamana maƙotanka, ‘yan uwanka na jini da na nesa, musamman ‘yan uwanka da suke ƙauye, ka je da hatsi da abin da za su ci su samu su azumin nan a wadace, kai ma Allah sai ya baka lada. Kuma kamar masu hidima, a kirawo su a ce musu shikenan, wane da wane da wane da wane, gashi na sa muku wani abu da za ku ringa ɗaukan mota ku je ku raba waje kaza, waje kaza, waje kaza, su ma a ba su hakkinsu na rabawar da za su yi abincin. A ɗauki babban mota a raba waje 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 waje. To kai ma haka muna gani a Saudiya haka ake yi lokacin duk da za a yi sallah, kowa an je an fidda dabino ne meye ne duk ka saya ka ba wa su wa'annan matasan da suke zaune, ka taimaka musu, ka ɗauke su kamar ma'aikatanka wanda za su ringa zuwa suna raba abubuwan nan, kuma kana sa ka sa musu albashin ma da yake ko mako mako ko wata wata ko kwana ko a wannan watan ko kullum kullum, in ka kai waje kaza ga kuɗin kaza, to kaga za a samu ya je dan wannan abin da ya dan samu itara, shi ma idan an zo ƙarshen azumin ya samu, in ma shi kaɗai ne ishi ishi ba mace, to ya samu yawa kansa rigar sallah da tagwa da wando da hula. To shine kiran da nake so
A ƙarshe, su malamai kusan su ma mabiya ne, kuma akwai buƙatar a yi jan hankali a gare su.
An ce idan ka ɗaga hannu kai wa shugabanninka addu'ar jafa'i, to kanka za ta dawo. Idan kuma kai masu na alheri, to kanka za ta dawo. Alhamdulillahi mun samu ɗan rangwame. Da azumin ya muka ƙare shekarun baya, kula na tsoron a cikin azumin nan an kai mana hare-hare Boko Haram, an zo yanzu babu wannan. Saboda haka abin da ya kamata mu yi illa ya kan mu gode Allah. Kuma idan za a yi tafsiri nan, a san irin tafsiran da za a yi yanda yake za a jawo hankalin mutane a bisa tsoron Allah da tsoron manzon Allah da bin shugabanni ba tare da an aibata wani ba. Dan duk da ka abin nan, ran da duk ka nuna mutum ɗan yatsa ɗaya, to kai kuma ɗan yatsa uku ne suke duban ka. Saboda haka a daina kuma Kakkarye abin nan Alkur'ani iya yanda ake so, iya yanda mutum yake so kurin ya fassara tafsiri, wanda yake maimakon ka samu ladan, kuma kana so ka burge mutane ne, sai kurin ka iya larabci ka ƙara da abubuwan da yake kana amalin wani ba su jin larabcin. To duk fa karfa Qur'ani yana nan, ayat tana nan, kuma kowa ya san ayat nan. Duk wanda ke makarantun Qur'ani nan da ma kai ma kan kana ji ko dan kaɗan ne kai, da ka ce alhamdulillah an san godiya kai ga Ubangijinka. Da ka ce a'udhu billahi an san neman tsari kake yi. Da ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai an san cewa neman shi ma neman ka shiga cikin wani hali na alaka. To sai a duba gani ko ya kake fassarar Qur'anin nan, yana nan yanda yake, kowa ne kuke masa fassara iri-iri. To a wajen fassarar nan fa sai fa a ringa hattara, kar a shiga cikin abu ne za mu shiga na hususiyar Ubangiji, ba ma na hususiyar manzonsa ba, na hususiyar Ubangiji ne aka shiga da yin azumin kansa wanda yake shi ya ba da umarni, har kuma karatun Kur'anin shi kansa. Saboda haka sai a ba da shawara cewa ni Allah a taimaka a san irin yadda za a yi wa mutane tafsiri masu taushi, masu kwantar da hankali, wanda kuma ba za su jawo wata husuma ba, musamman da yake daga wannan azumi za mu shiga harkokin siyasa da zaɓe da tashin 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 kuma siyasan nan tana nema ta shigo da addinai da tsaro. Saboda haka Allah a taimaka. Kuma kamata ya yi dukkaninmu mu sani duk fa au ɗan Shi'a ne kai, au ɗan Tijjaniya ne kai, au ɗan Ƙadiriya ne kai, a ɗan wace ɗariƙa kake yi, kar mu manta cewa kalma ɗaya ce tamu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In dai mutum ya yi kalmar shahada, to gaskiya ba isa ka ce ka kafirta shi ba. Za ka kamar ƙazafi ba kai gare shi ba, har ga Allah kai masa ƙazafi. Da fatan za a guji irin kalmomi wanda suke masu zafafa, wanda yake za su tada hankalin jama'a, kuma a halin lokacin da ake son a samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ƙasa. Assalamu alaikum. Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah sa azumin nan lafiya, a gama lafiya. Marasa lafiyan mu da suke a kwance asibiti, Allah ya tashi kafaɗinsu. Shugabanninmu na addini, shugabanninmu na siyasa, Allah ya ba su iko, ya ba su imani, ya ba su ƙarfin arzikin da za su, ƙarfin halin da za su iya taimakawa mutanen ƙasarsu. Kuma Allah Ubangiji ya riko da hannayenmu gabaki ɗayanmu. Assalamu alaikum.
Ta masu kallon mu, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan tattaunawa ta yadda tasirin Ramadan yake ga rayuwar al'umma, musamman al'ummar musulmi, inda muka tattauna tare da mai girma Turakin Kano, hakimin karamar hukumar Dala a cikin jihar Kano, Najeriya, wato Alhaji Abdullahi Lamido Sanusi. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabishin na ƙasa da ƙasa, wato Africa TV 3, da kuma dukkanin abokanan aiki, Salisu Isa Galadanci da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum.